Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masauraro, barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a shirin namu na yau. To jama'a, a wasu sassan arewacin Najeriya sun shiga tashin hankali da ɗimauta a 'yan makonnin nan sakamakon samun karuwar yi wa mutane kisan gilla a gida, waɗanda a mafi yawan lokuta makusantan mamatan ne ake zargi da aikata hakan. Kashe-kashe da hukumomi wato na tsaro ke ta ba da rahotannin cewa an aikata a wasu jihohin arewa kamar Kano da Bauchi da kuma Jigawa na ƙara jefa alamar tambaya a zukatan al'umma cewa shin me ke faruwa ne? Shin menene ke janyo irin waɗannan kashe-kashen? Kuma yaya girman matsalar take? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance irin wannan matsalar? Waɗannan dai na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na yau.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To amma kafin mu kai ga shiga shirin namu gadan-gadan, sai bar masu Abdulkadir Muktar ya karanto takaitattun labaran duniya.
An ji tashin bama-bamai da jiniyar jami'an tsaro a yankin Kashmir da ake jayayya a kai yayin da India da Pakistan ke ci gaba da kai wa juna hari. Wani harin ya fada a jihar Punjab ta India, lamarin da ake zargin zai ruruta wutar yaƙin. Dama dai rundunar sojin Pakistan ta sha alwashin zafafa hari akan India. A ranar Laraba dai India ta kaddamar da hare-hare akan Pakistan a matsayin martani ga kisan Indiyawa masu yawan buɗe ido a yankin Kashmir. Wani babban limamin Katolika ya bayyana yadda Paparoma Leo na 14 ya kifa kansa a tafin hannu a daidai lokacin da ya fahimci cewa shi aka zaɓa a matsayin sabon Paparoma. Joseph Tobin ya ce a lokacin sabon Paparoman yana jinjina nauyin alhakin da ke kansa na jagorantar mutane biliyan 1 da miliyan 400,000. Amma bayan gabatar da shi ga jama'a sai sabon Paparoman ya canza, inda ya murmure kamar a da can bai shiga wani halin damuwa ba. A jawabinsa na farko, Paparoma Leo ya ce yana fatan ya jagoranci ɗarikar Katolika wajen fitar da duniya daga mawuyacin halin da take ciki. Fadar Vatican ta ware ranar 18 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a rantsar da sabon Paparoman. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hungary da Ukraine za su kori jakadunsu daga ƙasashen biyu saboda tsamin dangantaka tsakaninsu. A yau Juma'a Ukraine ta sanar da kama wasu 'yan ƙasar ta biyu da take zargi da yi wa rundunar sojin Hungary leƙen asiri a ƙasar a kusa da kan iyakokinta da Ukraine ɗin. Hungary dai ta musanta zargin, tana mai cewa wato farfaganda ce kawai, tare kuma da sanar da korar jakadun Ukraine biyu daga ƙasarta. Iran da Amurka za su yi zama na huɗu a Oman a ranar Lahadin nan domin tattauna shirin nukiliyan Iran ɗin. Wani jami'in Amurka ya ce wakilin shugaba Trump na musamman Steve Witkoff zai halarci zaman, yayin da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai wakilci ƙasarsa. Ana gobe tattaunawar dai Mr. Araghchi zai ziyarci Saudiya da kuma Qatar, duk dai a cikin shirin tattaunawa kan Iran ɗin. A zangon farko na mulkinsa ne shugaba Trump ya fitar da Amurka daga tattaunawar ƙasashen duniya mai ƙoƙarin sanya ido akan yadda Iran ke shirin mallakar makaman nukiliya. To ƙarshen takaitaccen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaida Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, to bayan shan takaitattun labaran duniya, yanzu kuma sai shirin namu na yau, wanda zai duba batun yawaitar kashe-kashen mutane da ake zargin makusantansu da yi a wasu sassan arewacin Najeriya. To amma kafin mu fara tattaunawa kan wannan batu, bari mu saurari wannan rahoto na Haruna Shehu Tangaza a matsayin shimfiɗa ga tattaunawar. A wannan rahoton dai mun duba wasu kashe-kashen gilla masu tayar da hankali da suka faru cikin wata ɗaya a waɗannan jihohi.
Lamarin irin wannan kisan na baya-bayan nan shine na kisan wani ango da ake zargin amaryarsa da yi, wanda ya faru a ranar Talata ta makon jiya a jihar Kano. Jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun waye gari cikin gigita da tashin hankali bayan ɓullar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar yadda 'yan sanda suka ruwaito. Lamarin dai ya faru ne kwanaki 9 bayan ɗaura auren matasan, Waɗanda 'yan uwan juna ne. An ɗaura auren zumunci ne ranar Lahadi 27 ga watan Afrilun 2025 tsakanin marigayi Salisu Idris Ɗanlarai ɗan shekaru 30 da kuma amaryar Saudat Jibril Adam mai shekaru 18. Rahotanni dai sun ce makwabta ne suka jiyo hayaniya, abin da yasa suka kutsa cikin gidan domin kai ɗauki, inda suka tarar da Salisu kwance a cikin jini. An garzaya da shi asibiti, inda daga bisani likitoci suka tabbatar da cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. Kwana ɗaya kafin nan, wato ranar Litinin ta wannan makon 5 ga watan Mayu, 'yan sanda a jihar Jigawa mai makwabtaka da Kano suka ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekaru 20 mai suna Muhammad Salisu bayan sun zarge shi da sassarawa mahaifinsa adda. Wata sanarwa da kakakinsu SP Lawan Shi'isu Adam ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa da ke garin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram. A cewar su, Malam Salisu Abubakar, wanda likitoci a wani asibiti da ke Birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya, magidanci ne mai shekaru 57 kuma ya ji raunuka a kafaɗa da kuma wuyansa sannan da ƙirji. A ranar Juma'a kuma 2 ga watan na Mayu, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi mai makwabtaka da Jigawa ɗin ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa na ganganci ne kan wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma Malam Isa Muhammad Wabi mai shekara 65. Ta ce mutuwarsa na da alaƙa da harin da wasu gungun matasa suka kai masa, inda suka yi masa jina-jina a unguwar Fadamar Mada da ke cikin garin na Bauchi. A cewar 'yan sandan, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi abokan Abdulgafar Muhammad Isa ne, wani matashi mai shekaru 24 kuma ɗa ga marigayin. Sai kuma a ranar 26 ga watan Afrilu, wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amala aure da ita a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar da ke jihar Jigawa. Bayanai sun ce angon ya gayyato abokansa uku ne, dukkaninsu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa domin su je su riƙe amaryar don ya sadu da ita saboda ta ƙi yarda da shi. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa angon ya shiga damuwa ne bayan shafe makonni 2 da aure, amma amaryar ta ƙi yarda da shi. Mai magana da yawan 'yan sanda a jihar, SP Shi'isu Lawan Adam, ya shaida wa BBC cewa wadda aka rirriƙin ta yi ta kururuwa, lamarin da ya ji hankalin makwabta da jami'an tsaro waɗanda suka je don kai mata ɗoki. Ya ce bayan kai ta asibiti ne likitoci suka tabbatar musu da cewa abin da ya faru cikin wannan daren ya yi sanadin mutuwarta. SP Shi'isu Adam ya ce kan haka suka kama angon tare da abokansa da suka rirriƙe ta, ana zargin su da haɗa baki da kuma aikata kisa. Jami'in 'yan sanda ya ce a hasashensu amaryar ta ƙi yarda da angon ne saboda mai yiwuwa ba ta son shi, amma aka tilasta mata yin auren da ya zama ajalinta. Duk dai a wannan makon kuma a jihar ta Jigawa, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi ɗan shekaru 25 mai suna Buhari Sule bisa zargin kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sale bayan rafka mata taɓarya a ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Shi'isu Lawan Adam ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma buga Hawa Alkasim 'yar makwabcinsu taɓarya, inda ita kuma ta samu raunuka. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun. Kwana ɗaya bayan haka, 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku a garin Misau bisa zargin haɗa baki da sanadin ɓarin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Bauchi CSP Ahmed Muhammad Wakil ya fitar ta zargin cewa biyu daga cikin waɗanda aka kama sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18 suka sadu da ita a karo da dama, lamarin da ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga da hakan ne, in ji 'yan sandan, suka gayyaci wani matashin mai shekara 35 inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun allura domin zubar da cikin da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar sai matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka garzaya da ita zuwa asibiti, a inda daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da ta rasu.
To rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. To domin tattaunawa kan wannan batun mun gayyato manyan baƙi da suka hada da Farfesa Muhammad Tukur Baba, wato malamin kimiyyar zamantakewar bil'adama a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Akwai Barista Kamila Faruk Shehu, lauya kuma jami'a ƙungiyar Rafa mai rajin kare haƙƙin mata da 'yan mata a Najeriya.
Akwai Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a nan Najeriya, wanda muke tare da shi a nan ɗakinmu na watsa labarai. Sai kuma SP Lawan Shisu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa. To idan zan fara da kai SP Lawan Shisu Adam, wato kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kenan. Wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da waɗannan al'amuran?
To haka ne gaskiya, a 'yan watanni ko kuma in ce a wannan shekara zuwa ga shekarar ta shige, an samu kesa-kesai ko kuma in ce ƙorafe-ƙorafe ko kuma laifuffuka na kisa a faɗin jihar Jigawa baki ɗaya. Tunda kamar yadda mai sharhi ya yi, an samu wannan ina tun kafin a kai ga wannan, akwai wanda aka samu shi ma malami ne wanda ake zargin ya kashe almajirinsa, inda har ya ɗauki kan ya je ya binne. Sai daga baya da bincike bincike a gano cewa shi ne, kuma har ya je ya buɗe ya nuna inda aka samu wannan kan aka fito da shi. To bacin wannan akwai wanda aka samu ina a baya shi ma wanda malami ko ce wanda misali shi ma aka samu ya wanda ake kamar zarginsa da cewa ba yana taɓin hankali ya kashe mahaifiyarsa. Akwai wanda aka samu tabbas shi ma ana zarginsa da yana sai da bai da shayi, wanda da ya samu wani yaro da yake zargin mai sata, shi ma ya ɗaure shi garin wannan har ta kai ga ya rasu. So an samu wannan gaskiya kashe a faɗin jihar Jigawa, kusan wanda abu ne mai tayar da hankali, kuma da ba a samu haka, ba ma wai a faɗin jihar Jigawa ba, a arewa ina nufin ba a samun irin wannan. To amma kuma duba da yanayi, kasan in aka ce akwai abin da za ka ga idan al'umma ta yawa a waje, yawanci kuma za ga ana samu.
To bisa alƙalamin da kuka tattara, lamarin yana ƙaruwa ne yanzu?
Eh, to gaskiya kusan za mu iya cewa yana ƙaruwa tabbas, tunda kusan a duk inda muka samu kanmu tun zuwan kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa, duk inda ya samu kansa bisa al'ada akan je a kai ban girma abu na da ake zuwa wurin sarakuna haka masu mulki na al'umma duka. Idan mun ji abin da muke zuwa da shi shine wannan magana ta culpable homicide, ma'ana kisa a faɗin jihar Jigawa yana faruwa. To hanyar da za mu bi shine mu ga hanyar da za a bi ya.
Ina jin ka.
Yawa, to daga cikin hanyoyin da za mu bi na gani, kana ji na?
Eh, ina jin ka, ina tare da kai.
Yawa, to daga cikin hanyoyin da za a bi shi ne daman wannan isar da saƙon ma sarakuna da kuma masu mulki da malamai, domin a je dukkanin inda aka taru haɗuwa ta al'umma a gaya musu cewa ga irin abubuwan da ya tunkaro jihar Jigawa, musamman wannan matsaloli na kashe-kashe wanda suka yi yawa, wanda kuma bakin abubuwa ne da ba a san su ba. So a wannan dai matsayi muke, alƙalaman suna ƙaruwa, amma kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, duk inda muka samu kanmu muna gaya al'umma haka. Sannan kamar yadda na gaya maka, duk inda muka je muka kai ziyara mukan faɗa mu cewa to a gaya wa al'umma ga halin da ake ciki. Sannan malamai aka janyo su a jiki, aka ce dukkanin inda aka samu misali wajen wa'azi haka, a masallatai ne, a majami'ai, duka a gaya wa al'umma cewa ga halin da ake ciki na kashe-kashe da ake samu jifa-jifa a faɗin jihar Jigawa, wanda wannan shi ne kuma matakin da muke gani idan aka gaya wa al'umma za a samu sauƙin abun. Kuma kafin a kai, tunda muna nan muna bincike, kuma ce ana nan ana ta bincika a ga musabbabin abin da yake kawo wannan abu. Idan aka ce da ba abu, to kuma aka zo aka same shi, kaga dole za a ce me yake kawowa.
Dole a bi diddigi.
Dalilan suna da yawa. Don haka a hankali a hankali ana fito da su, idan lokaci ya ba dama za a fito da su, sannan kuma ana nan ana ta binciken.
To masha Allah. To SP Lawan Shisu, mun gode, za mu ƙara dawowa gare ka nan gaba a cikin shirin. To bari yanzu idan muka je wajen takwararsa na jihar Kano, wato SP Haruna Abdullahi Kiyawa. SP, wani ƙarin bayani za ka yi game da yawaitar faruwar irin waɗannan lamuran a Kano?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Kuma birnin A tabbas abu da ya ƙara bijirowa, to wannan matsala da aka kashe kashe na cikin gida tsakanin abokan zama, miji da mata, ko in ce mata da miji. A in muka ɗauki abubuwan da suka faru nan da shekaru guda 5 da suka wuce a jihar Kano.
To da alamu mun samu matsala da wayar SP a halin da ake ciki yanzu. To amma bari mu je ga wato Farfesa Muhammad Tukur Baba, malamin kimiyyar zamantakewar bai adama a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke wato jihar Sokoto. To Farfesa, ya kuke kallon waɗannan abubuwan da ke faruwa cikin al'umma, musamman a arewacin Najeriya?
Daidai ya kamata mu ce abin takaici ne, abin kuma da yake abin da zai jawo juyayi, kuma ba za a ji daɗinsa ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma abubuwa da yawa ne ke kawo irin wannan abin. A taƙaice ba yau aka fara yin wannan ba, tun azal ana samun irin takaddama a cikin iyali wadda yake kawo jikuwa, wadda yake kawo har mutuwa in an samu a rashin zato tsakanin mace da miji ko tsakanin mata da mazansu, tsakanin 'yan uwa, tsakanin yara, tsakanin yara da iyayensu, duk dai ba yadda baya faruwa. To abin da ke faruwa yanzu, kasan irin waɗannan abin ba su ɓoyuwa yanzu an samu ci gaba a kan hanyoyin sadarwa, da ana irin su na faruwa.
To da alamu mun ƙara samun tangarɗa da layin.
Inda aka fara ƙididdiga a ƙasar nan jama'a miliyan 5 ne. A yanzu abin da muke magana muna magana miliyoyin jama'a sun kai 220 zuwa 230. To, ka san yadda abubuwan nan ke faruwa, abin ƙididdiga ne. Abin da zai faru a cikin miliyan 5 ba zai kai abin da ke faruwa a cikin miliyan 200 ba.
To ƙara yaɗuwan al'umma yana kawo yana ƙara wannan al'amarin kenan.
Na'am.
Yadda al'umma ke ƙara yaɗuwa, haka ma wannan al'amari yake ƙara yaɗuwa kenan.
Yawwa, haka irin wannan zai yi, da kuma yanzu da kafafen watsa labaru sun yawa za mu fi jin su. Amma an daɗe ana wannan tun ma zan ce an daɗe, za a ce tun zamantakewan ɗan adam ana samun irin wannan. To wannan yayi kuma kusan da yawa mata suka aka fi cuta a wannan, amma su matan ma suna yi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da ya kama bayan ka in ka ɗauke tarihi da ƙididdiga. Na biyu kuma a abubuwa da ke faruwa yanzu shine shi kafofin sadarwa ɗin nan suna kawo abubuwa da da babu a wannan wurin ya zo kuma ya same mu. Na uku akwai maganganu na ƙwaya da dai wasu miyagun abu shaye-shaye da ake yi yana ƙara irin wannan abin. Sannan kuma zamantakewa da kuma ginshiƙin zamantakewa yana canzawa. A da za a samu yaro ne a ce ga wanda za ka aura kuma ya aura din a zauna lafiya, ko a cewa yarinya an miki miji da sauransu. To yanzu za mu ce an yi ilimi, an samu kai ya buɗe, da yawa ba su yarda da irin wannan auren dole da ake yi da yanzu ko kayi bai zai zauna ba. Kusan jama'a duk sun ko mata sun fi so a bari su zaɓi nasu mazan, maza kuma sun fi so a bar su su zaɓi nasu mata. To amma har yanzu akwai iyaye da zai kasance suna wannan irin a tilastawa ma'aurata ɗin nan, har yanzu suna riƙe da wannan ragaman. Ba a gane cewa zamani ya canza kuma irin waɗannan abubuwa dama haka suke. A zamantakewan ɗan adam ba wani abu da yake dindindin, abu ne da yake canzawa, zamani na canzawa, wasu abubuwa na shigowa su fita, akwai ƙarin ilimi da sauransu. Don haka duk inda ka samu a al'umma da ke zaune ana abin da muke kira transition daga zamantakewa na abin al'ada da kuma zamantakewa na zamani. In an samu wannan ana samun irin waɗannan abubuwa da sauransu. Don haka ba za mu ce ga abu ɗaya ne yake sa wannan ba, abubuwa ne da yawa suke sa haka.
To Farfesa Muhammad Tukur Baba, za mu dawo gare ka nan gaba a cikin shirin. To yanzu bari mu dawo ɗakin mu na watsa labarai inda barista Kamila Faruk Shehu, jami'ar ƙungiyar Rafa mai rajin kare haƙƙin mata da kuma 'yan mata a Najeriya. To barista, ya kuke kallon wannan lamarin?
Assalamu alaikum.
To wannan lamari da dai aka fafaɗa abinda aka muka saba ji ne, ba yanzu aka fara ba. Abinda mata.